Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu Allah ya kawo mu da jarumi, kun san shi a masana'antar Kannywood yake, kun san sunan, amma aka ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Da farko muna son mu san sunan jarumin mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Bilyaminu Hassan Zain, wanda aka fi sani da Billy Zain, aka Sudes bin Abdallah Arewa 24.
To yanzu Billy, a harkar fina-finan Hausa, a harkar industry magaran katakaf, da me da me kake yi?
To, gaskiya a harkar industry na farko abin da na fi so shine acting, ina yin acting. Na biyu kuma ina yin waƙa, wato Hausa hip hop waƙa. Sannan bayan nan kuma ina yin short short videos kamar irin su comedy, saboda ina da comedies a YouTube ma wanda na sa taken shi ya zama Billy Comedy.
Yawwa, a cikin shirin Daɗin Kowa, wanne suna ka hau, wanne kuma role kake takawa?
To, a dai shirin Daɗin Kowa na fito a Sudes, ɗan gidan Abdallah, ɗan gidan Hansatu. Na buga role ne a matsayin mazaunin Balarabe daga Saudiya ya zo garin Daɗin Kowa shi da mahaifin shi.
So Biliya, kana jin Larabci ne? Naga kana ta zabga Larabci, kana ta zabga Larabci, to ya abin yake?
Eh to, gaskiya ina jin Larabci, da yake ni abin wannan role ɗin da suka ban kamar sun duba cikin zuciyata, sannan ko kamar a ce sun san waye ni, saboda ni daga Saudiya na dawo. A Saudiya aka haife ni, na iya Larabci, sai abin ya zo daidai da kan wannan ɗin role. Larabci dai na iya gaskiya.
To yanzu ko za ka iya mana Larabci ka larabce mu?
Eh to, tunda har ka buƙaci haka, me zai hana a yi?
To muna jin ka.
طيب، السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم؟ أخباركم؟ أنتم طيبين؟ أنا اسمي بنيامين، وأنا الحين بنسوي مقطع فيديو حق interview مع صفوان DZ TV. الله يوفق عليكم، الله يديكم إيش تبغوا، والناس اللي بيشوفنا كلكم بأسلم عليكم، شكرا شكرا لكم.
To yanzu a Hausance me kace kenan a wannan larabce min da kai? Ka san ba mu san me kace ba fa.
A to, tunda baka sani ba, na ce da farko dai ne sallama, sannan na tambaya ya kuke, sai na ce ga mu nan muna yin interview ne tare da Ahmad DZ a cikin tashar shi, wato Ahmad DZ TV, muna yin interview. Sannan na ce ina gaishe da kowa da kowa, sannan na ce Allah ya sa wa wannan tasha Ahmad DZ TV albarka.
To lokacin da ka tsinci kanka aka baka script na Daɗin Kowa, yaya ka ji a ranka?
To gaskiya dai na ji farin cikin da ban taɓa jin irin shi ba, saboda dama can ina da ra'ayin wato shiga Arewa 24 Daɗin Kowa series ɗin nan da ake. Da aka bani script a hannuna, har aka ban script, kan in je in yi shooting ɗina ina ta mamaki, wai ni ɗin ne aka ba script ɗin nan? Sannan abin zai yiwu kuwa in zama jarumin cikin Daɗin Kowa, wato Arewa 24? Allah da ikon shi dai gashi yanzu har an yi an gama.
To kafin wai ka shiga Daɗin Kowa, ka fim Hausa fim kake yi ne ko kuwa abin ya kasance?
Eh to, kan in shiga Daɗin Kowa gaskiya Hausa fim ɗin nake.
Za ka iya gaya mana sunayen fina-finan da kai?
Eh to, akwai wani fim da kusan ni ne ma jarumin fim ɗin, amma har yanzu fim ɗin yana nan ana aikin shi bai fita ba. Tun 2017 muke aikin har zuwa yanzu aikin bai fita ba, sunan shi Gagare. Sannan akwai wani fim na mai gidanmu, Matakin Ƙarshe. To shi kenan ne ina ga dai fim, ainihin fim da na fito, sai dai comedies, comedy shine wannan dai ba adadi gaskiya.
Ka ce kana waƙa.
Eh, ina waƙa.
To yanzu ita ma waƙa za a ɗan rera mana wacce kai hip hop ɗin, ko kuma ya abin zai kasance?
Eh, me zai hana? Zan iya rera tunda har aka ce ina yi, kuma it's good a ce mutane su yarda cewa ina yi.
Eh.
To, da sallama na fara, Allahu ba ni basira. Kaɗan kaɗan na fara ina singing dabara, da Allahu na dogara, ba abin da ya gagara, saura kawai a ganna a zo gaba na asara. Haba malam, kai kauce ka bani hanya, ƙanana ba su saka baki idan har da manya. Talented ta kowane fanni ina da kwanya, da zuwa zaka ji fili bakin yara da manya.
Gaskiya wannan waƙa mun nishaɗantu sosai da sosai da wannan waƙa da ɗan kaɗan rero mana, mun ji daɗin ta.
To, ina godiya.
Yaya kake da masoyanka? Matakin karatu a wane level kake yanzu?
To gaskiya matakin karatu a Yanzu haka dai ina university, Bayero University.
Yanzu haka?
Level 1 ba.
Ya kake da fans ɗinka, masoyanka a cikin makaranta?
To gaskiya dai a cikin makaranta ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah. Saboda ni mutanen da ban taɓa ganin su ba sai in ji suna kiran sunana, ko su za su zo mu gaisa, mu ɗauki hotuna. In dai haka dai mutum ban san shi ba, kawai sai in zo ya zo ya mun magana. To kaga me ya kawo haka? Ɗaukaka. Dalilin kuma Arewa 24 ɗin nan da nake shine har ya kai da haka.
Yanzu me ka fi so masoyanka su yi maka kyautar sa? Wajen an baka wani abun zaka kana jin daɗin sa.
To gaskiya to abin da nake so masoya na ku ban ba komai ba ne illa, sorry, da nake so a ce masoya na sun mun, in banda abu na farko dai ina so a ce an taya ni da addu'a akan duk abin da na sa a gaba, Allah ya sa albarka a cikin shi. Sannan Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya kawo ci gaba a cikin ƙasarmu. Sannan in dai ana maganar kyauta ne, ba abin da nake so in ba jirgi ba. Jirgin sama, eh.
Jirgi? Kai jirgi kake?
Wanda zan kullum zai zama ina Najeriya ina Saudiya, ina Najeriya ina Saudiya, sai wata ƙasa.
Kai ka fi kowa kenan, shi wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, kai mai ɗungurungun ɗin kake so kenan.
Yauwa, ka san daman an ce in ka tashi neman abu ka nemi babba wanda ya fi ƙarfin kanka. In ya so ko da baka same shi ba, sai Allah ya canja ma.
Sai Allah ya canja ma da wani.
Yanzu ka gan Allah ya canja mun ko mota na samu, ai kaga na rage ta.
Ka rage. Gaskiya ne haka wannan magana take, Billy Hassan.
Eh.
Wane challenging ka samu a gida lokacin da aka ce yau ga ka ka fara fim ɗin Hausa?
To gaskiya ni challenging ɗin da na samu a gida ba wani challenging ba ne, illa ma kai su ne suka samu challenging a kaina. Saboda ni farko ainihi ina kawai iya acting, sannan waƙa ma ban kai ga yin ta ba sosai. A gida wato mahaifina shi ne yake so in ringa yin acting, shi yake so in ringa yin waƙa, ni kuma a lokacin bani da ra'ayin abu. Zai zo zai ce in yi abu kaza, to ni sai ya kai da na ƙi saboda bana ra'ayin abun. To har sai ya kai da irin baya ma jin daɗi. To a hankali a hankali saboda suna son abun, ni ma sai ya kai da ni ma na dawo ina son abun. To gashi kuma alhamdulillahi ana samun ci gaba a kai. Duk da daman duk abin da ka ce za ka yi in dai har da yardar iyayenka, to in sha Allahu za ka ga ci gaba, ba za ka ga taɓewa ba.
Za ka ga ci gaban abun. Gaskiya ne. To yanzu kana da budurwa ne ko baka da ita?
Eh to, ai yanzu gaskiya in har na ce bani da budurwa kuma za ku ce na yi ƙarya. Tunda ita budurwa tun kan a yi wayo ma, tun ana yarinta za ka ga mace budurwa 'yar yarinya ka ga kana son ta har ya kai da an girma, yanzu kuma mun mallaki hankalin kanmu. Ina da budurwa dan budurwa amma ba wai ta aure ba.
Kawai dai abota ce ko kuma in ce friends naka, friend naka taka ce.
Yauwa, friend ce, friend ce kuma ta ansa sunan budurwa, shikenan.
Gaskiya ne. To yanzu misali, yanzu Biliya, idan ana son ganin ka, kana da wani tsayayyen waje da za a zo a same ka ko a'a baka da shi?
Eh, akwai babu. Saboda in na ce akwai zai iya yiwuwa ku zo kuma ba ku same ni ba. Amma dai akwai wato ainihin kamfanin da nake ciki tun tale-tale har zuwa yanzu. Wato Hazen Global Resources, Hazen Movie kenan. Kuma sannan tana nan ne a Farm Center opposite gidan rediyon Wazobia. Gaskiya kusan ko da yaushe ina cikin event center ɗin. In har aka ga bana nan to na ɗan fita wasu sabgogi wanda ba za a rasa ba.
Yanzu a harkar waƙa ko kuma a harkar fim, wanne ci gaba ka samu?
To gaskiya dai alhamdulillah. Daman kamar yadda na faɗa muku farko, ni ainihi na tashi a harkar son waƙa, kuma a waƙan gaskiya na samu ci gaba sosai. Dan a waƙata ta farko da na yi ya kai da na samu award, har award ɗin na samu award. Waƙa na yi ne akan malaria, malaria concert, har ya kai da an kira ni Abuja. Na je Abuja aka yi min visa a jirgi zuwa da dawowa, na je aka bani hotel na sauka, aka bani kula dai yadda ya kamata. Sannan muka je aka yi presenting award gani, sannan aka ban kyautan waya Camon Tecno CX. Lokacin tana latest, lokacin wayan tana 50,000. To kaga wannan ai ci gaba ne, alhamdulillah.
Gaskiya ci gaba ne.
Sannan a ɓangaren acting shi kuma dai gaskiya ci gaban da na samu shine da na tsinci kaina a Arewa 24.
Wato Daɗin Kowa.
Eh, wasa farin girki. Ba.
Wasa Farin girki. Sannan akan harkar waƙa ina da certificate ɗina, akan acting ma shi ma ina da certificate ɗina.
Komai ka haɗa kai dai, kuma komai da ruwanka.
Komai na haɗa kuma komai da ruwa.
Kai acting, kai waƙa, abu biyu kake a masana'antar Kannywood.
Eh to, gaskiya ba wai iya su kaɗai ko zan ce ba, saboda ni mu mun tashi ne cikin fim, saboda ba ainihin babanmu producer ne, director ne. To yawanci in za a fita aiki mu ne ma'aikatan shi. Ina riƙe kyamara, sannan ina yin continuity, ina yin sound, ina yin light, kowanne ina da experience a kai.
Komai da ruwanka kenan, duk abin da aka kira ka za ka yi.
Zan iya kuma zan yi.
Za ka ci abinci da a industry yadda ya kamata.
Zan ci Insha Allah, tunda daman ai bai kamata a ce ka shigo masana'antar nan ba ka ce za ka kama layi ɗaya ka ce za ka bi, saboda baka san wanne ne layin ka ba. Amma in ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, to insha Allah a ciki dai za ka samu guda ɗaya wanda za ka karɓa a ciki.
Gaskiya ne. Billy Hassan, wanda aka fi sani da Sudes na cikin shirin Daɗin Kowa, wasa farin girki ko? To Mun gode, mun gode da wannan yar hira da muka yi da kai ta musamman, kuma ka zauna ka bamu lokacin ka muka yi ta.
Wannan haka yake.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, sannan Allah ya ƙara ɗaukaka. Me ka ji